Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. Wasu daga cikin al'ummar wani gari a cikin wata ƙaramar hukuma da ke gabas da birnin Kano sun yi ikirarin cewa babu abin da zai hana su ƙaro aure albarkacin zuwan amfanin gona gida.
Saboda ai kaga da muna sayan masara 700, yanzu jiya gero 400, idan bana ya zo to kuma kaga idan mun saya 400 nan, kaga yan rago kuɗin muka cancana, ai za mu samu wani abu.
Tirƙashi. Sai dai abin mamakin shine yadda suka ce da zarar bazara ta zo, wato rumbun hatsinsu ya yi ƙasa, takardar saki ce za ta biyo baya domin gudun yawan rigingimu akan abin da za a ci.
Kaga hatsin ne ya ƙare, wallahi kanta zan har ga Allah in kaka ta zo na kuma samun sauƙi yin aure ta.
Duk shekara kana da 'ya'ya kenan?
E ce a ba dan wacce za ta aihu zan aura ba da mini.
Masana'antar shirya wasannin kwaikwayo na Hausa, wato Kannywood, ta bayyana dalilan da yasa ake yawan samun karuwar mata zaurawa a cikin masana'antar, duk kuwa da yadda ake hango zankaɗa zankaɗan samari ko kuma mazan da suka kasa ƙara aure tsawon shekara da shekaru.
Rayuwa ce ai ta zo, kunci ne ya jawo da ta fito fin ya burge ta, sai ta shigo ta wuce ce za ta samu sana'a, tunda mace za ta je ta ɗauki, za ta ɗauki ƙasa ne ko za ta ɗauki siminti a kanta.
To amma ana haka ne wasu daga cikin jarumai mata a Kannywood ɗin suka roƙi abokan sana'arsu maza da su yi wa Allah su ƙaro aure ko a rage yawan zaurawa da 'yan mata a cikin masana'antar ta Kannywood.
Da Allah a daure a ƙara aure, domin ba za ka taɓa sanin waye kai ba, a nan za ka ga ana competition a kanka.
Wai, to koya irin su malam babban yaya kuma babban jarumi a harkar wasan Hausa ya ji da wannan roƙo na jaruman na matan Kannywood, ganin cewa shi ma ya jima da mace ɗaya kuma ya ƙi zuwa Ƙaraye?
A wace ba ma auren su, muna aure mana. Ka koma baya in za a iya tunawa, akwai wanda aka aura mana a tsakaninmu.
Sai ku biyo mu. Al'ummar da sabuwar gadar da aka raɗa mata sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke tsohon shataletalen NNPC a Hotoro sun koka kan halin kuncin rayuwa da gadar ta jefa su a ciki.
A ce kafin a ce an kulle wannan round ya zama cunkoso, kamata a wasu hanyoyin da za su kulle.
Kaɗan kenan daga cin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su da ma jin dalilan da suka janyo aka rasa wani mahaluki da ya iya hawa saman wani dutse a jihar Dosso a jamhuriyar Nijar, wanda daga nan ne wani gari a Nijar ɗin ya ci sunansa. Ta cikin rahoton nan na sanin asali. Suna na Tukur S Tukur, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu. To yau kam kai tsaye bari mu buɗe labulen shirin namu daga unguwar Ƙofar Nasarawa da ke tsakiyar birnin Kano, inda wasu masu shagunan sayar da kayayyaki suka yi tara-tara tare da kame wani matashi da ake zargin yana bin dare yana balle musu shaguna ƙofar ta Nasarawa, yana kuma yin gaba da kuɗaɗensu na ciniki tare da wasu daga cikin kayayyakin da suke sayarwa.
A plaza iya shago na shiga ta window ya tattara kayayyaki da dama haka, shagon ɗinki ne. To alhamdulillah an samu dama an riƙe shi tun a daren ranar, an miƙa shi division ta Kwalli.
Amma a cewar Abubakar Ɗahir ya kasai, masu shagunan sun koka a karo na biyu lokacin da aka wayi gari da ganin matashin da suka mika wajen 'yan sanda ya tsere daga hannun jami'an 'yan sanda a caji ofis na 'yan sandan da ke Kwalli.
Amma Allah cikin ikonsa washe gari mun je don mu bi kanin kes ɗinmu, sai aka ce mana amma ɓarawon nan ya samu ya gudu.
Kun sanar da DPO?
Eh, an sanar da DPO.
Me buƙatar ku yanzu?
Mu yanzu muna kira ga mai girma DPO Kwalli ya ƙara taimaka mana, ya jagorance mu wurin kwatan mana yaƙin mu a gurin wannan ɓarawo da ya shiga mana.
A lokacin da Abubakar Ɗahir ya kasa ya tuntuɓi baturen 'yan sanda na Kwallin SP Rabiu Talle, ya ce ba shi da labarin guduwar matashin kuma wanda ake zargi da satar, amma ya nemi jami'an 'yan sanda na Kwallin da lalle su kamo wanda ya gudun ko kuma ya hukunta su. To wannan kenan.
A nan kuma wasu 'yan adaidaita sahu ne suka yi bore tare da neman dalilan da ya sa har yanzu hukumar Karota ta kasa cika musu alkawuran da aka ɗaukar musu na ba su na'urar nan ta tiraka wacce take gani har hanji, inda kuma suke zargin cewa an maye gurbin tiraka da stika. A wata 'yar ƙaramar zanga-zanga da matuƙa babur ɗin adaidaita sahun suka yi a safiyar yau, sun ce suna so su san matsayinsu akan wannan tiraka, saboda suna zargin a kullum in suka fito aiki sai 'yan Karota sun kama duk wanda ba shi da tiraka, alhalin kuma ita hukumar ta Karota har yanzu bata ba su ba. Sannan kuma ga gwamnatin jihar Kano ta ƙi magantuwa kan zarge-zargen da ake wa hukumar ta Karota da noƙewa wajen sanya musu na'urar ta tiraka, maimakon hakan sai aka bi su da liƙa musu stika a jikin baburan nasu.
To mu kokenmu da muke kaiwa zuwa gaba akan wannan abun shine, to shikenan, kullum muka fito aiki in aka kama mu 1000 nan mun biya ta ne ko kuma aya muke? Kullum muka fito aiki sai an kama mu an karɓi naira 1000 ɗaya tukunna akan mu ko kuwa?
Ina ga haraji da kuke biya na
Haraji mun biya naira 130 30 kullum sai mun biya wannan, kowa mun biya. Kuma
Kuma ana ba ku rasitin da ake ba ku?
Ana ba mu rasit ɗin mu. Yanzu ba ma ta rasit suke yi ba, yanzu abin da suka juyo kansa tiraka, ana kama ka 1000 ɗaya ce, ana kama ka kowa sai ya biya 1000 ɗaya, kuma wannan takardar ita ce tiraka, amma ga original ID card ɗinka. Wannan takarda babu wata alama a jikinta, babu wanda bai sani ba, takarda ce kawai ba ta wani abu ba. Yalla bai. Babu wani abu a
Misali idan suka kama ku, idan babu wannan takardar, wani mataki suke ɗauka?
Na. Matakin da suke ɗauka, za su tambaye ka ID card. Idan ka nuna ID card ɗinka, za su ce ita suke buƙata. Idan suka buƙace ta babu, to za su tafi da kai ofis. In aka tafi da kai ofis, abin da za a buƙata a hannunka shine za a karɓi 1000 a rubuta maka da sai ka fita. In babu 1000, mashin ɗinka yana nan gurin ko kwana nawa zai yi, kowa ya sani. Inda mai adaidaita yake a kama mai adaidaita, kowane mai adaidaita a kama shi, da Allah a taimaka mana.
Kowane ma'aikaci musamman ɗan Karota kawai yake.
Da Allah a taimaka mana, taimaka.
To da fatan dai waɗanda aka yi kiran domin su sun ji. Haka kuma ita ma ƙungiyar matuƙa babur ɗin Adaidaita Sahu ta jihar Kano watakila tana da rawar da za ta taka domin ganin kawo ƙarshen wannan sato kasa katsi da kuma kallon kallo da ake tsakanin matuƙa babur ɗin Adaidaita Sahun da kuma su 'yan Karota. Ko da yake dai matuƙa babur ɗin Adaidaita Sahun da suke wannan zanga-zanga tare da cincirindo a wannan safiya sun ce ai su ma ƙungiya ce, domin kuwa yawan jama'a da kuma haɗin kai shine ƙungiya. Madalla. Daga can tsohon shataletalen NNPC da ke a Hotoro kuwa, al'ummar yankin ne suka koka bisa yadda aikin gadar da aka raɗa wa sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake jefa su cikin halin tsaka mai wuya. Duk da cewa gadar amfanuwa ce ta al'umma da dama, musamman ma na yankin. Amma a cewar al'ummar yankin, musamman mata, suna zargin cewa tun kafin a fara aikin gadar aka gaza wajen samar da wasu hanyoyi da za su ɓille, a maimakon yadda a yanzu al'umma ne da kansu suke samawa kansu mafita, wato ta hanyar samar da wasu hanyoyi da za su ɓille domin su je inda suke fata.
Ni dai mazauniyar Tarauni ce. Za na je ni Mariri shekaran jiya. Na ɗauki hanya tiryan-tiryan daga Tarauni, na wuce Kwanar Sabo, na wuce Ɗan Marke, in kai dab NNPC roundabout mega station nan na Hotoro, sai na tara an rufe titi ana gyara. Babu wata alama da ta nuna maka cewar hanya an rufe.
Abin da zan iya cewa shine ya kamata a ce kafin a ce an kulle wannan round ya zama cunkoso, kamata a wasu hanyoyin da za su bulle, kamar daga Mariri idan ka taho za ka zo round, sai ka bulle ta Farawa, ka je can hanya ta haɗu da 'Yan Dodo, sai ka bullo Tula. Wannan kenan. Can kuma idan za ka biyo ta Na'iba, in ka biyo daga Na'iba bypass kenan, to kamata idan ka to a kamar hanyar Kureken nan, to wannan tana nan, to a daɗa matsowa.
Sannan waɗannan masu alhakin wannan titi, ni dai su nake ta jaddadawa su nuna, su nemi hanyoyin da za su ɓuɓɓule wa mutane wanda suka shigo gari za su fita wajen gari da 'yan gari, su nuna mana diversion, su nuna mana alamar ana yin titi, tunda akwai alamar nan, ba wai babu ita ba. Mu dai muna kira da wanda suke da alhakin wannan da su yi musu magana, su jaddada musu, su yi musu magana. Shine wannan kira da muke yi.
Duk ƙoƙarin da filinku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari ya yi domin ji daga bakin mahukunta ko kuma kamfanin da ke aikin sabuwar gadar ya ci tara, amma idan sun maganta a nan gaba za a ji mu da su. Bara shirin namu kai tsaye ya leƙa cikin masana'antar Kannywood, inda aka jima ana jefa ayar tambaya kan dalilan da suke janyo ake yawan samun zaurawa a cikin masana'antar ba tare kuma da samun mazaje jarumai da za su aure su ba a masana'antar.
Kakakin masana'antar ta Kannywood a nan jihar Kano, Alhaji Jazuli Muƙaddas da aka fi sani da Ƙazaza, ya ce su kansu al'amarin yawan zaurawa da ake samu a cikin masana'antar ta Kannywood yana damun sosai. To amma ko ina mafita? Khalid Yusuf Makwarari ya gana da Ƙazaza ɗin.
To ai duk duniya ma ai ƙarshe da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya gaya mana, idan duniya ta zo ƙarshe za ga mace tana waƙa, tana abin da namiji ke yi, tana waye, tana waye. Ai ba ƙarya ba ne.
Yau ai magana gaskiya ce kenan.
Yau mana hadisi ne na ma'aiki ai. Duk abin da ake yanzu a duniya da mace ake yin sa. Baka ko talla ake a duniya za ga mace ake sawa.
Eh, maganar mace ko magana, ina magana ne akan zawarawa sun fi yawa.
Eh, gaskiya ne, a zawarawa sun fi yawa. Muna da zawarawa, muna da budurwai a ciki, suna da yawa kuma da gaske. Ai hadisi ne, duk abin da ya zo duniya ta zo ƙarshe za a ga mata sun yi fululu a ciki, sun zo an cika ana yi da su.
To me jawo haka?
Na wannan hadisin na gaya maka. To ai saboda rayuwa ce ai ta zo, kunci ne ya jawo da ta fito fin ya burge ta sai ta shigo ta wacce ce za ta samu sana'a, tunda mace za ta je ta ɗauki, za ta ɗauki ƙasa ne ko za ta ɗauki siminti a kanta. Wannan ko tana zaune za a zo in dai ta iya za a zo a yi da ita, kuma tana gani yau da gobe sai ta koya. So ka shine fi mata sauƙi sai ta zo, da kuma kaddara a rubuta sai ta yi. So ka kaddara, kowa kaddara ce ta kai, domin abin da zai baka mamaki a cikin mu za ga wata ta zo ta yi komai, amma wallahi da ba rubuta mata wani ta tafi, ta tafi kenan.
Ana haka ne kuma wasu daga cikin matan na Kannywood suka roƙi abokan sana'arsu da suka jima da mata ɗaiɗai da su yi wa Allah su ƙara aure ko a rage yawan zaurawa da 'yan mata da ake samu a cikin masana'antar ta Kannywood. Matan da suka yi wannan ƙorafi sun ce duk yadda suke caɓa kwalliya kuma suke nuna alamun cewa suna son su yi soyayya da jarumai maza a masana'antar ta Kannywood, amma kuma sun kasa ganewa, sannan kuma ko a jikinsu wai an mintsini giwa, sannan kuma gashi ba san ma ana yi ba, wai kunu a wani gidan.
Wanda suke da mata ɗaɗɗaya, to gaskiya ya kamata ku ƙaƙƙara, saboda mu ma mun yi yawa kuma muna buƙata mu ma mu shige daga ciki. So ya kamata a ce gaskiya masu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ba dai zan kira suna ba, amma sun san kansu. So ya kamata dai a ce kowa shi ma dai ya ƙaƙƙara, ya ƙaƙƙara, mai biyu ya ƙara ya zama uku, mai uku ya ƙara ya zama huɗu, mai huɗu to wannan dai babu hanya, amma mai ɗaya ya zama biyu, mai biyu ya zama uku, mai uku ya zama huɗu.
Kuma ina kira ga mazaje masu mata ɗaiɗai, ma'ana aminan gwauro, an dai gane ai, ba sai na kama suna ba. Da Allah a daure a ƙara aure, domin ba za ka taɓa sanin waye kai ba. A nan za ka ga ana competition a kanka. To a nan za ka ga kana fasa kai. Ubangiji Allah ya haɗa mu da mazaje na gari, sannan kuma Allah Ubangiji ya mazajen Allah ya ba su mata na gari, Allah ya ba su ikon riƙe amana da nauyin da yake kansu.
To koyaya jarumai maza 'yan wasan Hausa suka ji da wannan koke na buƙatar lalle sai mazan na Kannywood ko kuma jarumai sun ƙara aure, musamman ma irin su Malam Babban Yaya da ake ganin ya jima da mata ɗaya kuma ya kasa ƙara auren?
A wace ba ma auren su, muna aure mana. An ka koma baya in za a iya tunawa akwai wanda aka aura mana a tsakaninmu. Kuma shi aure kuma da kake ganin sa ai rubu kaddara ce, wanda da Allah ya kaddara. Ka san akwai wanda za ka gaskiya ta kai shi ba a yi da shi ba, da kuma za ga wanda gaskiyan yaudara ta kai shi an yi da shi. Ka gani ai. Yawa shi aure ai ɗin nufi ne. Tun gini tun ran yake cewa ka san wani yana auren mata wani wani ba haihuwa dan wani. Idan ya kaddara da aure tsakanina da ke, to idan da haihuwa dole sai an yi abu. Kuma kamar da gama da ya aure da kake ganin sa tare suke da mutuwa. In dai ajalin ya zo wallahi sai an yi. Za a gaskiya ta kama mutum amma ba a yi da shi ba, sai kuma wannan yaudara ya zo amma sai ga an yi da shi. To amma zan ce ba mu auren junan mu, ai an yi a baya da yawa tun kafin ka fara aikin jarida haka take faruwa.
To Hausawa dai sun ce da ƙoshasshiyar barewa a dawa gwandara marmiyar akuya ta gida. Yanzu kuma sai saƙonnin da kuke turo mana ta cikin shirin naku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari tare da Fatima Haruna ɗan Gabarin.
To saƙon farko cewa yake, ikon Allah, ‘ya'ya su ga iyayensa a kashe su saboda zargin maita, Allah ya sawaƙe, saƙo daga Zaharaddin Lawan mazaunar Tanko. Haba Afa kalla, ai fina-finan ƙasar waje za ku hana shigo da su kafin wannan doka. Saƙo daga Salisu ɗan Tukusi garan Gamawa. Gwamnati a waiwayi al'ummar mazaunar duniya, saboda sun fi buƙatar hanya sama da poliyos. Gwamnati ya kamata a yi wa al'ummar Wasawa gyaran hanya. Saƙo daga Haruna Alƙasim Adam Gwammaja. Afa kalla, maganar ka tamkar ihu bayan hari kake. Saƙo daga Uwa Ibrahim Fage. Wasawa unguwar duniya, insha Allah tun kuna duniya za a yi muku gyaran hanya. Saƙo daga Mai Sukari Tsakuwa. Allah ya ji kan makiyayi da aka kashe kuma aka sace wa babur a Kiru.
Sako daga Amina Maman Tuwis Rijiyar Zaki. Su kuwa sakonnin Hamidan Mandawari da na Khadija Haruna Muhammad Hotoro da na Kamal Mai Najeriya Hotoron Walawai da na Abbas Kaftin Sauna Kawaji da na Garba Aya Gandun Albasa da na Isiya Mai Shadda Sheka Ɗan Fodiyo da na Minal Dukawa Minjibir da na Ismail Rigar Duka Kura da kuma saƙon Mustapha Ahmad Ɗanzaki, dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To madalla, da wannan ne za mu je ga rahoton nan na sanin asali. Shin, ko mai sauraro ya san dalilan da suka janyo aka rasa wani mahaluki da ya iya hawa saman wani dutse a jihar Dosso da ke jamhuriyar Nijar, wanda daga nan ne wani gari a jihar ya ci sunansa? A cewar masana tarihi, dutsen wanda ya fi kowane dutse tsayi a jihar ta Doso da ma wasu jihohi da ke kudancin jamhuriyar Nijar ya gagari duk wani ɗan adam ya hau kansa, saboda maganganun mutane na wancan lokacin da suka yi yawa akan cewa duk wanda ya sake ya hau kan wannan dutse to sai dai wani ba shi ba. Dutsen mai tsayin gaske a harshen Hausawan Najeriya, amma ga al'ummar jamhuriyar Nijar sukan ce Dogon Dutse gagar hawa, shine ya janyo garin Dogon Dutse da ke jamhuriyar Nijar a jihar Dosso ya ci sunansa daga nan. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin wakilin dagacin gundumar yankin, Malam Lawal Ba'are Yayya, da ƙarin bayani.
Dalilin da an ka sa mai Dogon Dutse, asalin dutsen nan shine sun ka ɗauka, kasan mutanen da jahiliya ta yawa, ba ilimi lokacin nan, sai an ka tsaida Dogon Dutsen nan har bisa ila yau shina bisa ga haka. Mu muna yara haka mun ka iske, kuma har yanzu shina nan bisa ga haka na sunan Dogon Dutse.
Akwai dutsen kuma a wajen Dogo?
Akwai dutse dogo ko.
Ku ka samu dutsen ko shi ya same ku?
A'a, dutse samun shi an kai. Na dutse na an ka tarda shi. Tun azal azal dutse nan na an ka iske shi.
A jihar Dosso?
A jihar Dosso, Dogon Dutse.
Kana zuwa ka ga dutsen?
Ina zuwa ƙwarai ko lokaci.
Akwai mutane a saman dutsen ko babu?
A'a, Dogon Dutse wannan dutsen bai hawa a zamana saman shi. Don ba gajere ba ne. Wanda ya ƙoƙari akwai nasarun daga zuwa su kirkiro sai sun hau saman shi. In sun ka zo sun ka leƙo ƙasa, mutum sai su gane shi kamar ɗan tsuntsu, kamar ga mutanen da. Mu sun mutanen da sun gwada mana wuri inda sun kai kahi, akwai gulbi a wurin. Ado har yanzu na santa cikin dutsen nan sun yi kahin wurin kan ruwan su taso a samu teku. Shi har yanzu na san da wurin.
To wannan kenan. Bari kai tsaye mu leƙa wani gari cikin wata ƙaramar hukuma da ke gabas da birnin Kano domin lalubo inda gizo ke saƙar. Wasu daga cikin mutanen ƙauyen ne suka yi ikirarin cewa babu abin da zai hana su ƙaro aure albarkacin fara zuwan amfanin gona gida cikin rumbunsu. An dai jima ana zargin wasu daga cikin magidanta a karkara, musamman a jihohin arewacin Najeriya, da amfani da lokacin zuwan amfanin gona gida su ƙara aure, saboda suna ganin cewa rumbunsu ya cika makil da hatsi, amma da zarar kuma bazara ta kankama to takardar saki ita take biyo baya.
Da gaske wallahi.
To me a cikin hikima idan kaka ta zo ake ƙara aure?
Saboda ai kaga da muna sayan masara 700, yanzu jiya gero 400.
Saboda na bana ya zo.
Na bana ya zo. To kuma kaga idan mun saya 400 nan, kaga yan rago kuɗin muka cancana, ai za mu samu wani abu.
To akwai waɗansu akwai ƙarancin samun kwanciyar hankali tsakaninsu da iyali, waɗansu kuma jin daɗin zamantakewa yakan ka a ƙara wata.
Yanzu ga gero ya zo, na ga dame kuna ta ɗaura, kamar za ka ƙara auren?
Ya hore min yadda zan yi, zan iya kai na ɗaki in Allah yadda. Aurar da na yara ba.
Da kakan nan?
In Allah yadda.
Wani za ka ba kenan kai?
Eh, in Allah yadda.
Kai sai dai ka bayar ba dai ka aura ba.
Eh, in Allah yadda. Zan iya bayarwa in Allah yadda, amma ni ba zan aura ba.
To me yasa suke ƙara auren da kakar?
Eh, yanzu ai gero ya sauƙi ba irin da ba, amma kuma dai da sauƙi kan naira 10 ma baka da ita tsada take.
Zuwan dai matsala kana da kwanciyar hankali, in dai kana da damar ka za ka iya ƙarawa.
A zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar karkara daga wani gari da ke gabas da birnin na Kano, an jiyo wani magidanci yana saba layar cewa babu abin da zai hana shi ƙara aure tun da dai ya kawo gero da gyaɗa gida kuma ga wake a can gefe.
Sannan kuma ita kanta dawa tana kan hanyar zuwa gida. Sannan ya saba layar cewa babu abin da zai hana shi ya saki wacce ya aura da kaka da zarar dai rumbunsa ya yi ƙasa, wato idan rani ya zo kenan.
Sadakin ne ya yi tsada.
Amma abin cirawa?
A abin sai rawa.
To yanzu idan kai auren saboda gero ya zo, in kuma geron ya ƙare ya za a yi?
Sai in sauta har ga Allah ya kanta zan he wani ya zo yin kuma.
Ka ce duk shekara kai sai kai aure?
Eh wallahi kwa wannan gaskiya ne. Da ni
Me matsalar ku na sai kun yi auren dole in kaka tai?
Ai abin da yasa saboda jin daɗi yanzu in muka auren za mu ji daɗi, amma yanzu kaga hatsin ne ya ƙare wallahi kanta zan har ga Allah in kaka ta zo na kuma samun sauƙi yin aure ta.
Duk shekara kana da 'ya'ya kenan?
Eh duk a ba dan wacce za ta aihu zan aura ba da mini. Ni wacce za ta aihu ba zan aure ta ba. Wallahi ba daɗi Kwanan nan Muhammadu ya wani.
wallahi. Ganin ake danganta abinci ne.
Kaga shi da ba matsala ce da shi ba, kaga nan gashi ne shi yayi wani.
To ba ka ganin haka kamar illa ne zai sunanka zai ɓaci?
Ba wata illa. Wallahi ba illa a gona. Ba wani ɓacin Yanzu Hasiya nake nema.
Yanzu wa kake nema to? Idan kakar gero ta wuce kuma kakar dawa ta zo fa?
Eh, a duk wannan ba zan sauta ba, ai baɗi yanzu kamar yadda kai magana ne zan sauta.
Farfesa Ibrahim Badamasi Lambu malami ne a sashen nazarin halayyar ɗan adam da kuma zamantakewa a Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, ya yi ƙarin bayani kan nau'in sabon zamantakewa da akan samu kai a ciki a duk lokacin da kaka ta yi a ƙauyuka da kuma lokacin da bazara ta zo a dai ƙauyukan, musamman a arewacin Najeriya.
To kusan abin da yake kawo wannan ɗin kamar wata faraga ce da mutane suke ganin sun samu saboda wadata da ta amfanin gona, za a iya duk wasu al'adu da bidiyo'i da aka saba na yin auren, amma ba duka ne za a ce in an yi lalle za a rabu ba.
Su kamar yadda suke nuna, suna nuna cewar in dai hatsi ya ƙare shikenan aure ya ƙare.
A gaskiya wannan ba haka ba ne, inda za a bincike wasu daga ciki auren zai iya zama na gas a ci gaba da zama, wasu kuma daman lalle ba su da ƙarfin, kawai sun yi ne saboda halin da suka samu kansu, suna ganin yanzu an samu wadata.
To wannan kenan, wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulan shirin, sai dai kafin mu sallama ga masu buƙatar taimako.
Assalamu alaikum, sunana Tafida. Wallahi kafa ce take mun ciwo daga Larabawan Kwabar, karamar hukumar Geza. Kafa ce take mun ciwo wallahi, kuma ina buƙatar taimako. Eh, farko dai sa ne ya taka ni, kuma daga nan da ijeji ya shiga. To ana dai ta faman yin magani haka. Kuɗin magani zai kai kamar 15,000 haka. Wanda Allah ya sa da yake da dama ya taimaka min, ina buƙatar taimako sosai. Ya ni kaɗai ne, ba wani mataimaki sai Allah kawai.
Allah ina neman taimako a wajen ku saboda amman aiki har sau biyu a Abubakar Imam. To Allah bai kawo warakar abin ba har yanzu. Na biyu da aka yi min aman shi da azumi, bayan mun aikin nan sai aka zo aka ce ni akwai allura da za a yi ta da sati 45,000 biyar. Ciwon yanzu ya sake dawowa. Don Allah al'umma musulmi ina neman taimako, a taimaka min don girman manzon Allah.
Sunana Ummu Salama Hamisu, ni marainiya ce kuma bana gani. An rubuto min maganin 69,645 da kuma ɗayan 2,040. Don Allah a taimaka min. Shekara ta 14.
To sai dai kuma a nan wasu ne suka rabauta da taimako na marasa lafiya ta ƙarƙashin gidauniyar AA Zaura.
Na gode, na karɓi wannan magani na 16,000 an siya min. Na gode da AA Zaura Foundation, Allah saka da alheri, Allah sa karɓa a gidan aljanna. Na gode, Allah daɗa, Allah saka da alheri.
Mahaifina Malam Mansur yana fama da ciwon ido ne. A Murtala aka nemi 15,000, to muna da 7,000, gashi an tallafa mana da 8,000. AA Zaura, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi da arziki, abinda ake nema na alkhairi Allah ya biya. Gashi mun zo an biya, an gode.
Na ga magunguna da aka sai mun na tari wanda AA Zaura ya siya. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya ba da abin da ake nema. Na gode.
Da fatan Allah ya saka da gidan aljanna ga dukkanin masu taimakawa, amin summa amin. A madadin wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura, Mustapha bin Adam, sai kuma abokin aiki Abubakar Ɗahir ya kasai. Rabiu Sadauki Kura wanda har kullum shine jagoran shirin, ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.